Tafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الحمد لله. Ina godiya da irin wannan karramawa da aka yi mana, aka gayyace mu babban taro maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan babban karamci ne, saboda a gayyace ka inda ake taron Annabi, wannan ana kyautata ma shaidan a kai ma abocin abu ne. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mana ni'ima, ya mana albarka, ya yi mu cikin jama'a al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi Musa yake kwaɗayi ya zama, ya ce bai ƙi a ƙwace annabtansa ba, inda za a yi sa a cikinmu nan a al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko wannan abu babban abu ne. Cewa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, ka zantar da ni'iman da Allah ya maka. To Allah bai mana wani ni'ima ba ko wani albarka sai dai yi mu a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka fito a cikin al'ummarsa. To ko wannan ya zama mana babban abu alfahari, tunda har wani annabi ya iya cewa yana so a ƙwace annabtansa a yi sa da a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka bari, ka bar ni da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na akwai wata rana wani sahabi Annabi zan ce, saboda ya zama sahabi, yana cikin mutanen Annabi Isa ne. So yana tafiya, yana tafiya, sai je wajen bakin rafi haka, sai ga wani dutse haka. Dutsen nan a sama an rubuta Allahu, a ƙasa an rubuta Muhammadu Rasulullah. Shi ko da ya ga Allahu ya ce, wannan Allah dai na san shi, amma wannan Muhammadu Rasulullah ban san shi ba, amma na ji ina son shi. Ina komawa gida sai ya rubuta Allahu a bango, ya rubuta Muhammadu Rasulullah. Tun a zamanin Annabi Isa ba, ya rubuta Muhammadu Rasulullah a gidansa. Sai ya kwanta bacci ranar, sai mafarki ga filin tashi alƙiyama, ga kuma gidan shi a ciki. A filin tashi alƙiyama akwai gida ne a wajen, amma shi ya mafarkin gidan shi a ciki saboda albarkacin wannan Muhammadu Rasulullah da ya rubuta. Sai Annabi a Jibril ne ke ba wa Annabi labarin nan. Sai Annabi yake ce, sai ake ce mai a mafarkin, ake ce mai, a wannan Allahu ka san shi ne? Ya ce, eh, na san Allahu, amma wannan fa, wannan Muhammad? Ya ce, a'a, ina tafiya ne sai dai na ji bakin rafi na hange shi kuma na ji ina son shi. Sai ce, ya ga ce mai, to bari a yi abu ɗaya, ka goge suna ɗaya a cikin nan. Sai ce, a ni dai na ji ina son wannan gaskiya, ba zan iya gogewa ba. Ta ce, to a ciki dai ka zaɓa ɗaya ka goge. Ya ce, ina rubutu ne ba a sa a gani. In dai rubutu ne ba a sa a gani, to zan goge, zan duba, zan goge duka. Sai ya sa bakin shi ya lashe duka wannan rubutu. Ya rubuta, ya lashe Allahu, ya lashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunaye. Sai ake ce, sai Allah ya ce wa Jibrilu, a mafarkin fa aka ce mai, aka ce wa Jibrilu, ya ce mai wannan abun da ya faranta mana. Saboda haka yana zamanin Annabi Isa ne, mun ƙwace shi, mun ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zama sahabi. Daga wannan mutane, daga zamanin Annabi Isa suka iya wannan, ina ga mu? Ai tashi ya kamata mu yi ta salati, mu yi ta salati, mu ta neman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mu gani. Barma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Sannan yan uwa a riƙe zumunci. Zumunci na da kyau sosai, saboda yana daga cikin abun da za a tambaye ka a kabari. Shine abu na ƙarshe ko?
Wanda aka ce za a tambaye ka a kabari. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma akwai wani sahabi wanda aka samu yana kullum yana zuwa ibada, kullum yana samun ibada a kan lokaci, komai yana yi. Sai ya zo masallaci wata rana, yana zuwa sai Annabi ya ce mai, "Fita, fita!" To, kai dai kana samun sallah kullum, kana samun komai akan lokaci, kuma ka zo Annabi ya ce mai fita. Sai ya tsaya daga bakin ƙofa ne. Sai Annabi ya ce mai, a sai ya ce cewa Annabi, da Allah in laifi ne a gaya min me na yi, nema Allah ya yafe mu. Sai Annabi ya ce mai, eh, akwai ƴar uwarka, ƙanwar babarka, wanda ka yanke zumunci da ita, ka je ka gyara zumunci da ka ɓata tsakanin, in ya so sai ka dawo. To abin da ya yi shi a tsakanin azahar zuwa la'asar ne. Sai Annabi yake ce mai, to ka je ka gyara zumuncinka da ita, saboda ka shigo cikin masallaci zunubinka yana ta nema ya ɓata ya shafe mu mu da muke cikin masallaci, saboda haka ba za ka zauna a cikin masallaci ba, saboda girman ya yanke zumunci. Sai Allah sai ya tafi, ya zo ya same ta, ya ce, ta ce me, ba ka ce ba ka so na ba, ba na shiri da babanka, ka je ni ma ko a lahira ka Allah ya haɗa mu. Sai cikin shi sai ya samu ƴan uwa, ya fito ya samu ƴan uwansa, ƴan uwanta haka manya haka, ya samu ya musu magana, ya ce ga abin da ya faru fa. Sai suka ce mai, to abin da za ka yi shine ka kawo hadiya haka irin, sai ya kawo, yana da kuɗi, sai ya kawo irin su dabino buhu, su cikui, wani abu ne a zamanin Annabi ana ci da kuɗi haka, sai ba su, yana ba su ya kai musu, ya kai musu, suka yi ansa, suka je suka same ta, suka mata magana, suka ce wannan bawan Allah gashi yana samun sallah akan lokaci, yana komai, amma Annabi ya kore shi saboda ya yanke zumunci da ke, shi ne ya ba mu wannan, ya ce mu kawo miki dan Allah ki yafe mishi. Sai ta ce to ku kawo abu, kuɗi ya daɗe yana lalata amma kuma yana gyara. Ta ce ku kawo. Da ke an same ta ne, an same ta wani ma tana cikin, tana wanki a tsakar gida. Sai ta ce a kawo, sai ta ce a kira shi. Aka kira shi ya zo, ta ce ya ba ta haƙuri, ta ce daga yau ni ma na zama babarka, kana iya zuwa kowane lokaci ka gaishe ni. Sai ya ji daɗi, ya tashi, sai tsakanin la'asar kenan, an yi abu azahar, la'asar, sai ya koma wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya tsaya a bakin ƙofa tunda ba mai izini ya shigo ba. Sai yake cewa, a yake leƙo waje. Sai Annabi ya ce mai, ku shigo, shigo mana. Sai ya ji mamaki, sai ya ji daɗi, yana ta murmushi, Annabi ya ce mai shigo. Sai sabon wajen aka ce ku nemi albarkacin shi, ni'imar Allah tana sauka a kan shi. A kan me yasa ni'imar Allah take sauka a kan shi? Saboda ya gyara zumunci da yake tsakaninsa da ƴan uwansa. Wannan babban abu ne a riƙe zumunci, a riƙe zumunci sosai sosai, babban abu ne a addini wanda aka yanke shi dole Allah zai gwada wuta wata shekara 40. Kuma shekara 40 a wuta kamar a shekara 40,000 ne a duniya. Amma yanzu an duba kamar shekara ɗaya, shekara ce shekara ɗaya yanzu misali a duniya, aka ce ka lissafa, kaga dogon tafiya ne, bari a ce shekara 40 a wuta. Da ba ƙaramin abu ba ne a dinga yin zumunci sosai sosai. Allah na sa haka, insha Allah. Sai kuma akwai mutane wanda suke fashin imani yanzu, saboda gaba ɗaya yara yanzu an koya musu, in ka ga mutum, in ka ga iyayenka ma an koya maka kar ka gaishe su, kar ka tsuguna ka gaishe su. A maƙota kenan sun koya musu kar su dinga wato ainihin gaisuwa suna gaida iyayensu a ƙasa, wai Allah baya so. Ka ji ba ina ka ce Allah baya so, tsugunawa ka yi ladabi ka gaishe da iyayenka yana cikin addini sosai. Suna cewa haramun ne, ba haramun ba ne. Daga nan ne za a koya ma rashin sa Annabi duka da sauransu. Za ka ga iyayenka ba ka girme su, ka ga babanka ka tsaya tsaya, ina wuni baba a tsaye, ya girmama nan. Kuma a zo ana abubuwa ka ce ku ne sunna, ina sunna a nan yake? Sunna Annabi an sani cewa a dinga gaida iyaye har ƙasa, A dinga komai, a sa yara a makaranta addini, ba makarantar maƙota ba. Bismillah.
Ana zo na fita aka ce Na za ka ji.
Na.
Masha Allah. Ga gaji. Masha Allah. A kurin mu kuma.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara ka. Je Bauchi mu sa albarka. Allah ya shi masa rahama. Na je gida na zo nan da aka ce min na samu labari. Allah su tafi zan gaisa.
Amin.
Allah shi Allah ya ƙara masa Ya ƙara masa albarka.
Amin. Amin.
Ya ƙara mana albarkacin sa baki ɗaya.
Amin.
Ya saka. Mun gode ƙwarai. Ya saka da alkhairi.
Ina magana nace a sa yara a makaranta addini, su dinga zuwa ana koya musu sa annabi. Tun daga makaranta ne za a koya ma sa annabi. In ka je makaranta ana gaya ma annabi mutum kaman kowa ne, da Allah wannan makaranta ne? Na zama makaranta annabi mutum ne kaman kowa. Idan ka ga Allah, idan ka ba zai taɓa ganin Allah ba in ba dai ka ta can ba, kuma ka za ka shiga aljanna. Shi ma sai mai rabo ko? Yawwa. Ba ka ga to idan annabi ya ga Allah, idan annabi yana ganin gobe, yana ganin gaba daga baya. Kaga daga nan ma ba za ka ga ba mutum ba ne irin. Saboda haka a dinga girmama, a sa yara a makarantar da za su girmama annabi sosai. Makaranta wanda za a girmama annabi shine makaranta namu ne Tijjaniya, yan ɗariƙa Tijjaniya, alfarma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ƙara mana sa annabi. Saboda akwai wani bawan Allah kwanan nan, inda aka gane Tijjaniya gaskiya ne, akwai wani bawan Allah kwanan nan, masoyin babban yaya ne, babban ya ce ya kwanta ya yi bacci, sai mafarkin Shehu Ɗahiru a cikin baccin shi. Sai mafarkin Shehu Ɗahiru, Shehu Ɗahiru ya ce, ya samu Shehu Ɗahiru dai a gaban al'umma haka ya zauna a kan kujera, ana ta kawo alluna yana ta darasu. Sai ya zo ya ce, "Ni masoyin babban ɗanka ne." Ya ce, "Waye?" Sai Alhaji Ibrahim. Ya ce, "Alhaji Shehu?" Ya ce, "A kana tunanin shi ya ba sai kana ce Alhaji Shehu ba." Ya ce, "Eh shi." Sai ya ce, "To in ka je ka ce mai, ka bashi saƙo, ka ce mai Allah ya girmama ni, ya girmama ni saboda a nan wajen ya bani makaranta wanda zan dinga wa mutane karatu. Makaranta wanda zan dinga karatu Alƙur'ani, zan dinga ba da hadda, za a dinga bani hadda ina ba da karatu. Kaga Allah ya girmama ni a lahira kenan. Ka je in ka samu, ka je ka ce mai Allah ya girmama ni sosai, kuma abin da na bar su da shi su ci gaba da yi. Babban abu ne Tijjaniya, babban abu ne su riƙe shi. In Allah da za su zo same ni nan bismillah." Sai bawan Allah nan sai ce, "To bari ma addu'a sai ka tafi." Sai mai addu'a ya tafi, sai mai addu'a sai ce mai, "Ka je ban kama kaka ba shi kaman kaka manta ka ba shi saƙon nan fa, ana gobe za a yi maulidin ƙasa kenan." Aka samu aka ba da saƙon nan, aka yi duk wannan, aka ji daɗi, aka yi abubuwa sosai sosai, har ma aka ba shi hidima saboda ya yi mafarki, babban mafarki. A nuna mana cewa babban shehunmu wanda muke ji da shi ya tafi kuma yana cikin ni'ima. A ko wannan babban abu ne. Ita ma wata baiwar Allah a kwanakin nan ta je inda kuka ganin maulidi gaskiya ne, ba ana cewa maulidi ba gaskiya ba ne, to Allah ma ya yi maulidi. A inda ya maulidi shine ya tsarkake jinin annabi sosai sosai ta yadda ba a tsammani. Tun farkon zuwa, tun kafin annabi ya zo duniya, wannan haske na annabi sai ya zaɓi ga ɗan da za a samu wannan hasken, wanda ya fi kowa kenan ake ba wannan hasken. Sannan kuma idan aka tashi wanda za ta haife shi, sai ita ma an zaɓe ta, wanda ba wanda ya taɓa taɓa ta a duniya, ba wanda ya taɓa taɓa hannunta. Ita aka dinga yin haka har aka kawo jini ya zo wajen Abu Ɗalib, ya zo ita ya zama har jini ya zo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito duniya. Kuma duk wannan akwai dai abubuwa da ya faru wanda ba lokaci ballantana a bayani. Abun yana nuna dai a riƙe dai Annabi sallallahu alaihi wasallam sosai. Wata baiwar Allah, wannan baiwar Allah Kiristan ce. To ka san irin maƙota haka ana taro, ana taro, bari in je in taya su abinci, irin ana zumunci sosai, zumunci ya haɗa abu, ko ga ta shiga aljanna. Kiristan ce, bata musulunta ba. Ta zo ta cewa ta zo ana sallah, ana abincin maulidi, ta shiga ta taya bayan Allah na kai abinci, aka gama abincin maulidi fa, aka gama, Maulidi da aka fara ake ji kwanan da na aka fara. Kawai sai ta yi wannan abincin aka yi, aka gama, aka raba, tana gidan. Ba wai ta shiga maulidin ba ne ba, kuma ta shiga musulunci ba ne ba. Ta yi kawai abincin maulidi dai. Aka je ta ba da, aka ba da abincin maulidin da aka gama. Bayan kwanaki ta rashin lafiya ta rasu. Sai wannan maƙociyar ta wanda suka haɗa abincin sai ta yi mafarkinta. Ta mafarkinta a kabari, ga ta nan dai ba a cikin ba azaba ba komai, tana cikin yunwa, tana zaune. Kawai dai zaman da ta yi ita kaɗai ce, ba kowa, amma ba azaban da ake mata, ba a mata komai ba. Ta tambaya, a'a, sai baiwar Allah ta ganta a bacci, ta ce, "Baiwar Allah, ya aka yi har yanzu ba a miki ba azaba, ba abin da ake miki?" Ta ce, "Ba abin da ake miki." Ta ce, "To me yasa na ga ke Kiristan ce?" Sai ta ce, "Eh, to da aka zo min dai ni an ce min akwai wata rana kuna taro, sai na zo wannan taron naku na taya ku abinci. Wannan taron naku na maulidi, kin tuna?" Sai na ce, "Eh." To wannan taron da na zo na taya ku abinci shine da na zo nan sai aka ce albarkacin wannan taron da na je na taya ku abinci, ba za a mun azaba ba, ba za a mun komai ba, kuma an tashi ma insha Allah ina ɗaya daga cikin ku. Saboda kawai fa taron maulidi. Kun ga maulidi ba ƙaramin abu ba ne a riƙe, saboda abincin maulidi ma an ka ci abinci, ka je wajen maulidi ka dage ko fiye wata ne ka sha, kar ka ce ba za ka ci wani abu a filin maulidi ba, saboda shi abincin maulidi baya zama da zunubi a jiki. Duk yanda ka ci abincin maulidi zai kankare ma zunubin da yake cikin cikinka. Kaga ya kamata a ce mutane a dage ana zuwa maulidi, ana samu ana cin abincin maulidi, sannan abubuwan yana ƙara abubuwa da yawa, kuma akwai falala sosai. Sannan kuma yan uwa a riƙe salati, saboda alhamdulillah, alhamdulillah, mun ga abubuwa ba kaɗan ba, alhamdulillah, akan salati dai. Mutane da yawa kuma an zo mana akan dai wannan salati, salatul fati da ake cewa shi ma ba a yarda da shi ba. So ana cewa a salati annabi dai wata rana, Allah ya fitar da abun ba dai ina nan shi ma insha Allah. Yana salati, yana salati to sai ai salati sosai. To irin shi dai kawai ya maida abun dai da'iman kullum da daddare zai yi ko 1000, zai nafila raka'a biyu, to zai salati ko 1000 ko 500 ko 100. To ana haka, ana haka, sai wata rana kawai sai mafarkin Annabi Muhammad shi ma ya zo ne a mafarki. Sai ce, a mun yi ma jarabawa da dama, gashi ka cinye. Wata rana a jarabe ka da bacci, ka kwanta bacci, amma duk yadda kai bacci nan baka bari dare ta raba, za ka tashi kai wannan salati. Wannan salatin kuma mun karɓa, kuma muna ma bushara insha Allah kana daga cikin wanda muka ba aljanna saboda albarkacin salatul fati. Wannan salatul fati da ake rainawa ake ji ba komai ba ne, yana daga albarka, yana daga cikin abin da yasa ya zama ɗan aljanna, kuma yana nan insha Allah. Ya akwai wani shi kuma an je wani taro ne ma, an je an gama taron, sai muka fahimci, sai muka, to ana je salatin sosai, irin idan za a kwanta a riƙe abu irin lazimi lazimi ne, an maida shi abu ne. Ya je zai kwanta, ya je kawai sai aka fahimci an je irin sati ne za a yi a garin, sai aka fahimci to a gida an saba kullum in za a kwanta za a yi salati kaza. To kawai da aka ce wajen sai aka ga ana yawan bacci, ba za a yi salatin ba. Kuma aka tashi a gida za a tashi sallah asuba, za a tashi kafin sallah asuba, za a yi wasu addu'o'i, sannan kuma za a tashi. Sai aka fahimci a wajen gaba ɗaya ba a tashi sallan asuba, sai wajen ƙarfe 10 ake tashi. To abin sai ya damu yan uwa, ana ya haka abin yake faruwa, mu da muka tashi muka saba kaza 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 kaza, gashi yanzu gaba ɗaya ba yi. Gaskiya da shedan a wannan wajen. Sai muka tuna da akwai zamanin Annabi da aka ce yaƙin Tabuka ne ko? To yaƙin da ba a yi ba, aka ce ana tafiya, an dawo, to ana tafiya dai aka ga Annabi ya ga doki ma tana karo da bishiya ana tafiya saboda tsabar gajiya. Sai ce to a huta a nan wajen, a zauna a huta a nan wajen. To da aka zauna za a huta, sai ya ce Bilal, shi ne ladan ko? Sai ya ce Bilal, kai mana gadin sallah asuba.
Sai Bilal ya samu igiyan doki. Kaga in igiyan dokin, in dokin zai yi bacci, in zai ja shi haka, zai tashi, zai farka. Sai aka yi haka, sai ya ɗaura, sai shaiɗan ya tsallako, ya duba ya ga, a o abin da ka sa kenan ya ma gadi. To sai ya sa shi bacci, sai irin kamar yadda ake wa jariri ɗin nan ya bacci, sai ya sa shi dinga yin abun nan haka haka. Bilal ya bacci, ba a tashi ba, sai dai aka tashi wajen ƙarfe 10. Sai ga Umar ya ji zafin rana yana gasa mai fuska. A firgice aka tattashi, a sai aka ga a'a, ba Bilal, ba mun ce ka yi gadin sallah asuba ba? Ya ce wallahi ya Rasulullahi, bacci ne ya ɗauke mu cikin rashin sani, ba mu sani ba, Allah da ya sa muka yi bacci. Sai Annabi da aka yana ta kaiwa yana kawowa, sai ce sai na Umar yake cewa ai Annabi Muhammad yake cewa Annabi Allah, da Allah yana so mu yi sallah a wannan lokacin, da zai dawo mana da ruhin mu a wannan lokacin, kuma za mu tashi mu yi sallah. Sai ce Umar, ba ka sani ba ne, na san Allah ba lokacin da yake so mu yi sallah ba ne. Sai ya tashi ya ce akwai shaiɗan a nan wajen. Sai ya ce ba za a yi sallah a nan ba, a fita. Kaga in ba wani abu ai za a ce a tashi a yi sallah a wannan lokacin ko? Sai ya ce ka shi ko shaiɗan a nan wajen, ba za a yi sallah ba a nan wajen, saboda shi ya sa Allah nan ne kaɗai ya sa Allah, ba wanda ya sa ya ce ga abin da za a yi sai abin da Annabi ya faɗa. Ya ce mu fita a nan wajen akwai shaiɗan, mu fita, in muka fita za mu yi sallah a waje. Sun kaga ah to wannan abu ai ya faru a zamanin Annabi, inda aka je wani waje an yi bacci kuma irin haka ya faru. Sai kawai aka ce, sai dan wa sai ya ce mana to me za hana mai roƙi ni salati, mu roƙi Annabi, mu ce Allah ya sa ya ɗauke mana shaiɗan ɗin da yake ɗakin da ke za mu yi sati ɗaya, kuma kaga za a daɗe ana kwaɓa kenan ba a samun sallah. Sai aka yi wannan, wallahi ranar da aka yi salatin nan gaba ɗaya ranar ma ba a ji bacci ba, ba a yi bacci ba. Ko salatin Annabi, Salatin Fatin nan ne da ake nuna ake cewa bai dace ba ko me ne suke cewa an cika abubuwa a ciki. Maƙota ba suke cewa an cika abubuwa a ciki. Wannan salatin babban salati ne, saboda annabi za mu dawo a Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, lokacin suna neman abubuwa irin wanda bai wali, babban wali in ya ji salati, babban salati wanda tafi wannan, zai sake wannan ya kama wannan. To ya samu salatul fati, sai saki salatul fati, a ya samu jawharatul kamal, to falalanta da kaza kaza ɗinta, sai sa zai saki salatul fati ya kama jawhara. Sai yana haka, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo a bacci, sai ce me kaga wannan salatul fati, salati in aka fara ta ba a ajiye ta, falalanta ya gaya mai falalolinta, ya ce mai ka riƙe salatul fati, ka ajiye wancan ɗin. Duk wannan abubuwan da ake cewa an ka shiga mota kana karanta jawhara za ta yi kaza, za ta yi kaza, ya ce mai ka ajiye jawharan, ka riƙe salatul fati da kyau, za ka kai matsayin da kake so ka kai insha Allah. Sai to aka ga to mun ga wannan, to dole kowa zai riƙe salatul fati a cikin mu, kowa ya san wannan. To aka yi, aka riƙe salatul fati nan, aka yi gaba ɗaya ranar ba a yi bacci ba. To a cikin mu sai aka samu ɗaya ya ɗan yi gyangyaɗi haka, ya ɗan yi bacci. So sai a cikin mafarkin shi, shi kuma sai ya samu, sai ya ga wani irin mutum ya zo da wani irin ƙulu haka, wasu abubuwa dai a kan shi, ya zo mai a bacci, sai zo zai shaƙe shi, kawai sai ya riƙe shi ya buga shi a ƙasa. To irin kun san idan aka yi bacci haka ana mafarki, irin mafarki mara kyau, abin da yake fara zuwa kai farko shine ayatul kursi. Sai fara ayatul kursi a mafarki, sai laqad ja'akum, a kawai bari in fara salatu annabi, ina da salatu annabi, me ma zan yi, ina da salatul fati. Kawai sai ya fara salatul fati, kawai sai ya buga wannan bawa, ya buga wannan shaidan da saboda shaidan za mu kira, saboda mun ce Allah ka ɗauke mana shaiɗanun da suke wajen nan. To kuma a mafarkin shi ya mafarki ya daki wannan ba Allah, ya yi daki, za mu ce ba Allah kuwa, za mu ce, za mu ce ba za mu ce ba. Ya mafarkin shi ya buge shi ya daki ƙasa.
Ya dake shi irin ya ɓace haka, ya yi wani ƙara ya ɓace. Kawai sai ya tashi ya ce, ka san wani mafarki ne? Ya ce, wallahi na yi mafarki kaza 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 kaza. Ya baya mun bayani. Ya ce a kawai sai muka fara alhamdulillah, Allah ya nuna mana wannan addu'an da muka yi ma. Kawai wani yanzu muka gama addu'a fa ƙarfe 12 dare, yanzu gashi Allah ya cika mana, ya nuna mana Allah ya ɗauke shi. Kawai sai aka tashi aka fita aka yi walima, aka ɗan yi sadaka, tun da Allah ya nuna mana abu, kuma gashi ya ɗauke mana bala'i, kuma kaga ya ɗauke mana, ya ɗauke ma wanda ma za su ci gaba da zama a wajen kenan, saboda shaiɗan ɗin wajen ya bar wajen. Ranar gaba ɗaya ba a yi bacci ba. Washe gari an ci gaba da aiki, abin da aka saba yi a gida, an samu sallah asuba a kan lokaci, abu ya biya kenan. Salatul Fati na aiki. Ɗan uwa, aure kake so, ka tashi ka yi Salatul Fati, riƙe Salatul Fati. Kuɗi kake so a duniya, komai kake nema a duniya, kowane irin muƙami kake so a duniya, a Salatul Fatin nan in kana yin shi a bacci za ka same shi. Akwai wani bawan Allah a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yana daga cikin wanda suka samu aljanna. Kullum daga ƙauye yake zuwa, kullum in zai zo wajen Annabi, kullum kullum in zai zo wajen Annabi, a kwana 3 yana zuwa. To kullum in zai zo, in ya taso daga gida, sai Annabi ya ce, na ji ƙanshin ɗan aljanna. To sai a yi, a waye wannan ɗan aljanna? To suna jira su ga Sayyidina Umar, irin su haka dai, su da aka bawa aljanna, suke shaida an bawa aljanna. Sai su ga wani baƙauye ya zo. Baƙauyen nan ya zo ya gaisa da Annabi, Annabi ya girmama shi sosai. Zai yi tashi tafiya kuma Annabi ya ɗauko dabino da abubuwa da kuɗi ya bashi. Washe gari ana majalisa Annabi, sai bawan Allah nan ya ƙara mafarkin Annabi. Sai bawan Allah nan ya ƙara zuwa, kai, astaghfirullah, ya ƙara zuwa, sai Annabi ya ce, na ji ƙanshin ɗan aljanna. Aka ƙara leƙawa, waye wannan ke zuwa? Ana tunanin Sayyidina Umar ko Sayyidina Abubakar. Sai aka ƙara ganin wannan bawan Allah ɗan ƙauyen ya ƙara shigowa cikin gari. Yana zuwa sai Annabi ya ƙara girmama shi. Da ya tashi tafiya, Annabi ya raka shi, ya ƙara ba shi kuɗi da dabino da sauransu. Washe gari dai sahabbai suna ta kallo. Washe gari aka ƙara yi, Annabi ya ji ƙanshi na aljanna, ana kawai ana ji aka ce wannan bawan Allah ne. Kawai sai Annabi, sai su sahabbai suka ce, to Annabi, mun ji kana ta cewa ka yi ji ƙanshin aljanna, me yake ne irin a gaya musu irin abin da yake su ma su yi su samu aljanna. Sai ce, a to in ya zo mun gama da shi ku tambaye shi, ku bi shi ku tambaye shi. Sai suka gama, Annabi ya girmama shi, ya ba shi kuɗi, ya tafi. Kawai sai sahabbai suka ɗan zagaya suka bi shi. Suna zuwa suka same shi suka ce, a ba Allah, da Allah in ba za mu takura ba, da ɗan tambaya mana. Ya ce, a to ba kuma sun ji Annabi ya ce ga ɗan aljanna, kuma sun daɗe suna tare da Annabi. A'a, Annabi ya ce ga ƙanshin na aljanna, kuma in ka zo sun ga girmama ka ya baka, me kake yi? Irin a ba su dai sirrin. Ko ni ne na je na ga sirri aka kai tuna, ai zan nema abin. Ya ce a ba su dai sirrin. Na ji kan Annabi yana ta cewa ji ƙanshin na aljanna. Sai ce, a ko kana sallah ne kana raba dare, ko kana kaza ne, irin a ba su abu. Ya ce ni da kuka gani nan farilla ma da ƙyar nake. A farilla da ƙyar kake kuma Annabi ya ce ya ji ƙanshin aljanna? Ya ce eh, farilla da ƙyar nake, balantana in je in wani raba dare. Abin da na sani dai ina yi kullum in zan kwanta, kullum ina son Annabi. Na farko ina son Annabi sosai. Ya ce, a kana son Annabi sosai? Eh, wannan ma dalili. A to kana son Annabi sosai, kuma kullum in zan kwanta nakan yi wa Annabi salati kullum 1000. Duk lalaci na da farillan da nake da ƙyar, ina wa Annabi salati 1000 kullum in zan kwanta. Sai sa na samu na fito kuma saboda tsabar soyayya ya sa nake zuwa kullum cikin gari, ina zuwa gaishe koma. Sai Annabi, sai suka ce, a salati kake yi kullum kuma ba ka samun farilla? Sai ce eh. Sai ce to mun ji Annabi kuma ya ce yana jin ƙanshin aljanna kullum za ka. Sai suka koma majalisa Annabi, suka ce wa Annabi, a to ya Rasulullah, ai mun ji ya ce mana farilla ma da ƙyar yake samu, kuma ya ce mana amma dai yana salati 1000 kullum in zai kwanta kafin ya bacci.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai wannan kawai ya ishe shi dalilin shiga aljanna. Kawai daga gani a daga cewa yana sa Annabi, Allah ya ba shi aljanna ko already. Ya zama har ma tun a duniya ana jin ƙanshin shi na aljanna. Kaga ko ƴan uwa, salati ne ya kamata mu riƙe sosai, mu ba shi muhimmanci, mu dinga yin sosai sosai, a ajiye komai a kama salati. Komai kake nema a duniya, duk wani abun da ake cewa kaza tana bayarwa, kaza tana bayarwa, duka ajiye su. Kana salatin nan fa, wallahi ba sai ka roƙi Allah kaza ba, zaka ji kawai da ka ji abu a ranka zaka ji kana samu. Kuɗi ne ba zai yanke ma ba, mata ce kake so ta aure, zaka same ta in kana salati Annabi. Kuma a cikin ɗan uwa irin in kana salati Annabi, har salatin ka yafi, to ƴan uwa za su dinga kaddara ka, za su dinga ganin girman ka. Kuma a cikin dai ɗan uwanka wanda ba sa salati Annabi, duka duk abin da za su samu a duniya suna ka yafi nasu. Ba ka taɓa zuwa ka je wajen su kana nema ba, za su zo wajen ka su nema. Amma salati babban abu ne wanda ya kamata a riƙe sosai, a riƙe salati sosai. Shi ma akwai wani sahabi, sahabi za mu ce mai shi ma, saboda kawai wannan ana gwada maulidi yana da amfani. Wannan abin da muke sosai babba ne, ya kamata a riƙe maulidi sosai a dinga yi, saboda abu ne wanda Allah yake so, Annabi yake so. Shi ma kawai saboda soyayyar Annabi, saboda ana cewa Allah Annabi bai ba, Annabi bai ba ba hujja ba ne. Kana Annabi ya yi maulidi, tabbas ya yi, saboda me? Duk ran Litinin yana azumi da Laraba. Ake cewa, ake tambaya, ya Nabi Allah, mun ga kana azumi Litinin da Laraba. Sai ce eh, shi wannan na Litinin ina yi ne saboda rana aka haife ni. Ka ce kwashe Litinin ranar da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abu ne wanda ya kamata a girmama sosai, tunda har Annabi ya yi azumi a kai. A to jama'a, ya kamata a yi maulidi sosai a kai, akan ba ma wannan wanda ake duk shekara ba ko duk kaza duk kaza. Maulidi Litinin Litinin ma ranar maulidin Annabi, ba Litinin Litinin ba, kowane rana, kowane saƙon, in dai kana cikin musulmi a al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikin almajiran Shehu Tijjani, cikin faidan Shehu Ibrahim, to wannan ai ya riga da ka riga da ka gama. Ko me kake nema? Kawai naka ka tashi ka yi aikin ka kai ga inda ake so. Amma shiga ma kawai shiga ka so Shehu Tijjani, ka so Shehu Ibrahim, ka so Annabi, iya wannan ba kai wanda bai sallah ba. A ga zamanin Annabi, wani kawai daga ganin Annabi za a tafi yaƙi. Kawai ganin Annabi ya yi zai tafi yaƙi, kawai ya ji ah, Allah ba zai yi in gaban Allah nan ban bi shi yaƙin nan ba, amma kuma ba zai yi a cikin jama'an nan in je in same shi in ce mai hadisi ne, in ce ba zai yi in same shi a cikin jama'a a yanzu ana shirin yaƙi in ce mai zan je ba, amma bari in je yaƙin in taya shi yaƙi, an gama yaƙi in dawo musulunta. Sai aka tafi yaƙin, aka yi yaƙi, aka samu a yaƙin aka samu aka soke shi. Shi dai ya ga Annabi, ya ga Annabi a fili, ya ga Annabi ya tafi yaƙi, sai ya bi Annabi, in an dawo daga yaƙin in su ya zo ya musulunta. Aka yi haka aka tafi, ya je ya samu ya yi yaƙi. A cikin yaƙin ma har aka samu aka kashe shi. Ba a kashe shi ba, irin bai gama mutuwa ba, aka gama yaƙi, sai ana zuwa, an zo tafiya, a wannan ba musulmi ba ne. Sai ce ku daina ce mun ni ba musulmi ba ne, saboda na ga Annabi ne zai tafi yaƙi, kuma Allah bai yi na haɗu da shi ba, na zo na karɓa musulunci, sai na raka shi muka je aka yi yaƙi. Bai karɓa musulunci ba, ya muka raka shi aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, kuma aka samu gashi nan ina gab da zan yi mutu. Sai suka ce ah, to a lalle gaskiya kai akwai babban abu a tattare da kai. Sai suka kira mai kalmar shahada, ya faɗa, ya cika, ya rasu. Kun ga musulunta kenan na. Sai aka koma ga Annabi aka ce ga Wani sa ba fa dalilin da ya sa aka kawai ba dan yaƙin da ya raka Annabi ya sa aka ba shi aljanna. Ya koma wajen Annabi, a ga wani sahabi, ga wani fa mun gan shi ya ce ya raka ka yaƙi, bai zo ya musulunta a wajenka ba, kuma ga shi ya rasu. Sai Annabi ya ce, eh, na ji ku san da kuke magana da shi, kuma yanzu nan Jibril ya zo ya same ni yake bani bayani cewa shi ma an karrama shi, an girmama shi, kuma an ba shi aljanna. Kaga bai musulunta fa na Annabi ba, kawai ya ga Annabi zai tafi yaƙi kuma ya raka shi, ya je an yaƙi kuma ya samu aka kashe shi a yaƙi, ƙarshe ya samu aljanna na Annabi. Saboda haka yan uwa, komai za mu nema, mu nema a wajen Annabi, saboda ba ka ce kana sa Allah ba. A yan uwa, ba wanda zai ce yana sa Allah ne. Allah fa kamar misali, ƙaramin misali, a ce kamar transformer, irin transformer za ka riƙe ba igiyoyin sannan a jiki, za ka je ka irin in ka taɓa ka ga igiya wuta zai ja ka, to sai kuma za ka tawarwatse, sannan za ka tarwatse. Shi kuma Annabi kamar an sa wannan robobin ne da za su tare ka daga taɓa wannan wutar. Shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin wannan. Saboda akwai wani mutum a mutane Annabi Musa. Annabi Musa zai je gana da Allah, sai suke ce mai, in ka je ka ce wa Allah muna son shi. Abin da yasa ina so in ga wani abin da yasa ba ka ce kana sa Allah ba, sai ka ji tsoron shi. Cewa ba suke suna son ka, kuma na ji na sami ce a irin soyayya ta ce. Kaga ba za ka ce kana sa Allah ba, amma za ka ce kana sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ka ce kana sa Annabi, Allah zai so ka, amma ba irin wancan ba. Allah zai dinga baka girma cikin da ka je, za a ɗaukaka ka, za a martaba komai ina ka je, ko ina kake so za a baka abin da kake so. Saboda Shehu Dahiru Usman Bauchi, ba ma manta iya suna ba mu labari, a ya yi shekara irin, saboda salati ke sa sake buɗe zuciya, ki saka ma san manzo Allah sosai. Kai ba kai karatu ba, salati zai sa ma karatu. Za ka je in dole zai kai ka inda dole zai sa ka a wajen da za ka yi karatu. Dole salatin da kake zai sa ka ci karatu, ka san karatu, kuma har ka je wani waje ka ba da karatu. To wannan irin Shehu Dahiru Usman Bauchi ana zaune kullum ya yi shekara 40, kullum sai ya yi salati 12,000 kullum. Irin wannan girma da Allah ya yi zuwa ga albarkacin salati ne. Kullum ya yi shekara 40 bai taɓa fashi ba, kullum sai ya yi salati wa 12,000. A ko irin wa'annan mutane, irin wa'annan bayan Allah, dole ne a ga girman su a duniya. Saboda me? Ka duba gani, mutum ne ba kawai ka taso a ƙauye, ka taso a ƙauyen Fulani misali, ka tashi ka karatun ka je ka yi karatu, ka haddace Ƙur'ani yadda aka ba mu labari, ya haddace, ya fara Ƙur'ani, sai daga baya ya ajiye, sai ya ƙara dawowa ya haddace dai a shekarar shi na 20 haka, early 20s, ya haddace Alƙur'ani. Sannan ya bi ya samu almajiransa suna fara karantar da su tun a lokacin baban shi na nan. Sai Shehu Ibrahim ya zo, da Shehu Ibrahim ya zo ya mai mubaya, bai taɓa ji a zuciyar shi a Shehu Ibrahim ya ko ya yi imtihani akan girma da Allah ya ba wa Shehu Ibrahim ba. To irin haka ya kama salati yana yi, ya yi shekara 40 yana yi.
Shekara 40 fa, shekara 40 kai ko sallah ne misali, ko abun farilla dai aka baka, ai mukan gauta lokaci, wani lokaci ba a sallah a kan lokaci, amma ya yi shekara 40 kullum sai ya salati 12,000. Kun ga irin wa'annan bayan Allah dole za a girmama su, dole. Kun ga irin ɗaukakan da Allah ba shi, inda ma bai je ba, bai taɓa zuwa ba, an san shi kuma an san da girman shi kuma ana girmama shi a kamar yan uwa an fara bacci za su insha Allah, tunda an yi wannan san abin da aka faɗa insha Allah, kuma ga manyan malamai insha Allah, za su kowa za a tashi insha Allah, zan yi zikiri insha Allah, sai mu rufe da tare insha Allah na insha Allah. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله العظيم. Tare da mu insha Allah, zan yi astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa guda uku. Za mu yi salatin, za mu yi kamar yadda ake wazifa, za mu yi salatu annabi guda uku da amma za mu yi zikiri, sai za mu kama da zikiri insha Allah. Na'am. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا